Al'umma da dama sun cika titunan jihar Kano domin nuna goyon bayan su ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. A inda kuma daga ɓangare guda kuma jagoran Kwankwasiya, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yake fuskantar ƙalubale a shugabancin jam'iyyar NNPP. A biyo ma a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Biyo bayan zarge-zarge da magoya bayan Kwankwasiya ke yi a jihar Kano, wannan dalili ya sanya a yau ranar Litinin magoya baya suka cika titunan jihar Kano suna nuna wato goyon bayan su ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da sakamakon da ake saurare na sauraron ƙararraki da ake yi tsakanin wato jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC kan nasarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu a zaɓen shekara ta 2023, inda magoya bayan APC suke ganin cewa suna da dama tun daga wata hira da aka yi da ɗaya daga cikin jigo a cikin jam'iyyar APC na jihar Kano, inda yake nuna cewa suna da ragowar dama da za su iya samun kujerar jihar Kano din. Wannan dalilin ya sanya 'yan jam'iyyar NNPP suke zargin cewa akwai yiwuwar an ba wasu daga cikin lauyoyi da suke jagorantar wannan shari'a cin hanci, ake ƙoƙarin a ƙwace wannan nasara da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu. Hakan ya sa magoya bayan suka fito suka yi dafifi akan titunan jihar Kano domin su nuna cewa ba fasa goyon bayan wannan rashin adalci. Da dai hukuma, wato rundunar 'yan sanda, ta yi gargaɗi ta kuma hana wannan fitowa zanga-zanga, amma haka wasu ƙungiyoyi na sa kai suka fito suka yi zanga-zanga ta lumana.
Magoyan bayan dai na ta daga alluna wato da takardu na nuna cewa ba su amince da wannan rashin adalci ba. Har kawo yanzu dai ba a samu labarin wani hatsaniya ko na tashin hankali ba da ya kawo jin ciwo ko a rasa rai. Da fatan dai Allah ya yafa wa ƙurar ruwan sanyi, Allah kuma ya kawo ɗauki ya zaɓa wa al'umma shugabanni na gari. A biyo ma cikin shirin na gaba domin jin yadda dambarwar take ci gaba da kasancewa a tashar mata ARA Digital.